Matar jarumi Adam A. Zango Maimunatu, wadda suka rabu kwanan nan, ta bayyana asalin dalilin rabuwarsu. Wani al'amarin ya ja hankalin mutane matuƙa da gaske, kamar yadda mutane ka ta cece ku can ba su gamsu da waccan ainihin hujjar ba. Masu kallo da masu sauraron mu, ku biyo mu a cikin shirin namu domin gani da kuma yadda ta bayyana ainihin asalin menene ya raba jarumin Adam A. Zango da shi da Maimunatu. Ku biyo mu a cikin shirin namu. Masu kallo da masu sauraron mu, barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Muleka Masana'antar Kano don zakulo muku abubuwan da ka faruwa kai tsaye daga cikin masana'antar. Sai dai muna roƙon ku, idan wannan shine karin ku na farko na cin karo da labaranmu, da ku yi ƙoƙari ku danna subscribing da alamar ƙararrawa, ku kuma danna liking. Hakan ne zai ba ku damar sanin abubuwa daban-daban wanda idan har sun faru kai tsaye daga masana'antar ta Kannywood za mu sanar da ku. Masu kallo, a yi ƙoƙarin danna subscribing domin hakan na da matuƙar fa'ida. A bincikenmu da muka gano yau, an bayyana ainihin bayanin da ya raba jarumi Adam A. Zango da matarsa bayan cece kucen da ake ta yi a baya na cewar magana ce ta matsalar genotype ɗinsu ya riga ya zo ɗaya. Wannan dalilin ya sa suka ga ba za su iya zama ci gaba da zama tare ba, suka kuma sauwaƙe wa junansu cikin walwala da farin ciki. Sai dai kash, matar ta jarumi Adam A. Zango, daga wata majiya mai ƙarfi ta fito ta bayyana asalin dalilin da ya raba su, wanda hakan shafuka daban-daban irin su DW da sauran shafuffuka sun bayyana wannan labari, wanda mu ma muka ce bari mu sanar da ku domin sanar da masu bibiyan ba kowane lokaci. Inda ta bayyana cewa matsin dangi da 'yan sharri ne shine zahirin rabuwar aurenmu da Adamu. Ta ce mun rufe maganar ne kawai da zancen genotype ba don komai ba, domin jan hankalin mutane su fi sauƙin fahimta. Inda ta bayyana cewa wannan shine dalilin rabuwarsu da jarumin Adam A. Zango. Shi menene ra'ayinku game da wannan al'amari da ta faɗa? Shin kuna ganin hakan ka iya raba aure? Ku rubuta mana a comment section. Muna godiya da kuke bibiyan mu a kowane lokaci. Muna godiya. Kada ku manta da subscribing da alamar ƙararrawa da kuma liking domin kasancewa tare da mu da kuma ƙara mana ƙwarin gwiwa ci gaban zaƙulo muku labarai kai tsaye daga lungu da saƙo har ma da masana'antar Kannywood. Muna godiya. Allah ya bar zumunci, ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Amin summa amin.